Bari ku ji fahimta ta da yasa na fifita cewa ayi azumin Asabar ɗin shi yafi. Amma kafin nan, wanda yake so fita wannan saɓanin ya ji nutsuwa, khurujan min al-khilafi, ka fita daga wannan saɓanin kuma kana so kai azumin, shine kai ranar Juma'a, kai Asabar. Ran Juma'a ka samu ladan azuminka na nafila, kuma ranar Asabar ka samu ranar Arfa wanda yake zama kafara ga shekara 2 da wadda ta wuce ta gaba. Shikenan ba ne? In kai haka ka fita saɓanin. Amma ni a wurina, in kai ranar Asabar ɗin ma daidai ne, ko baka yi ran Juma'an ba, in dai menene, saboda Arfa kai. An gane? Ga dalili na. Yawa. Eh, akan haka, akan kuce shekara 20 da ya wuce ko? Abun tambaya, na san kowa dai ban amsa ana. Dala bayan la'asar an hana nafila ko ba hana ba? Da hadisai ingantattu. To, shin ba akwai wasu salloli zawati asbab da aka yadda ayi ba kuma ittifaqan? Ku irga musu. Tahiyatul masjidi, kun ji ɗaya. Dawaful menene, nafilatul dawaf. In kai dawafi kowane lokaci bayan la'asar, sai kai nafila raka'a biyu bayan maqama Ibrahim. Ko ba ku gane wannan ba ne? Sannan aka yi mutuwa bayan la'asar, za a yi sallan janaza ko ba za a yi ba? Sallah ce ko ba sallah ba ce? Salloli nawa kenan? Uku. Tahiyatul masjidi, in dai ka zo masallaci ko bayan la'asar sai ka yi, ba ta tare cewa menene an hana. Me yasa ake yin ta? Sababu ne. Ba ka yi sallan don bayan la'asar ba ne, ba ka kirdadi yin nafila bayan la'asar ba ne, ka yi ne saboda manzo Allah yake cewa in ka zo masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu. Idza jaa ahadukum masjida fala yajlis hatta yarka rak'ataini, kuma hadisin Buhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Sannan kuma hadisin da ya zo cewa kai dawafi da ka yi nafila, shi ma muttafaqun alaihi. Kuma cewa ga hanin ya haka. Haka nan janaza, in an yi sallar lasa a ɗakin Ka'aba, wala ka ji ce sallu alal amwat, kuma ba lasa ɗin ne. Me yasa? Saboda za ta sabab ne. Ba an yi ne, ba an kirda yin sallan ne bayan la'asar ba, an yi don wannan dalilin ne. To kai ma an kai azumi ranar Asabar, ba kai don ranar Asabar ba ne, kai don Arfa ne. Wannan ita ce fahimta ta. Me so yi ranar Asabar zai yi, magana ta ƙare. In kuma ka ɗauki wancan ra'ayin, je ka, an ta hurru. An gane ko ba gane ba ne? Wannan fa shine matsayina ba ka ji ko karkaje, ba wani kwane-kwane, no zigzag. To, in kuma kace baka yarda da wannan ba, to bayan la'asar ko kai dawafi ka saba manzo Allah, kar ka yi nafila a ɗakin Kaaba. In kai umra ko kai aikin haji, kar ka yi. Kuma in ka shigo masallaci ka zauna abunka, saboda ka ce ga hani. In an yi mutuwa kar ka yi janaza saboda ga hani. Jacob, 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 Jacob. Na ba la'asar, in ya dawo kafin ya shiga gida dai nafila. Don gada daga tafiya, ko da ba la'asar ne za ka yi. Saboda menene? Me dalilin yin nafila? Sababin ka dawo daga tafiya, ba wai ka kirdadi yin sallah ne ba la'asar ba. Kamar da yanzu ne azumi ranar Asabar, ka tambaye ni, malamin ka yi sallah azumi Asabar? Ce ba Asabar ne azumi ba, ni Arfa ne, Arfa ne, ba Asabar ne ba azumi ba, a ba ruwana. In ya zo ran Juma'a ma in na yi, a ba Juma'a ne a azumi ba. A in Juma'a nake, me yasa Juma'a da ta wuce ban yi ba? Me yasa ta gaban taro ban yi ba? Ashe ba na azumi wa Juma'a ba ne, me na yi wa Arfa? Idan na yi azumi ranar Asabar, me yasa in ta zo ta gaba ba dan yi ba? Saboda wannan hanin. Me yasa wadda ta baya ban yi ba? Saboda wannan hanin. Ashe Asabar ma da na yi ba.